صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا على محمد يا ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a nan majalisi mai albarka. Inda idan muka manta mun tsaya inda farkon ayan da Allah ya fara saukowa cikin Alƙur'ani shine Allah ya fara da ayan Iqra, cewa karatu. Kuma ga ayoyi na da yawa a cikin Alƙur'ani duk Allah ya fara da su ba game da tauhidi kaɗai ta Allah. A duk Allah ya fara da su, sai dai ya fara da Iqra ɗin nan. Allah bai fara da ayan kissa ba irin su ya bunayya idhhab fatahassasu min Yusuf wa akhihi wala tay'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai fara da aya game da tauhidi ba, cewa qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ko kuma huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa rahmanur rahim. Duk Allah bai fara da su ba. Ko aya a game da ibada, cewa wa aqimu salata wa atu zakata wa ka'u ma'ar raki'in, irin su shahr Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko ayan jihadi, cewa wa qutluhum haythu saqiftumuhum wa akhrijuhum min haythu akhrajuhum. Ko kuma dai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara da cewa wa qutulul mushrikina kafatan wa qatilul mushrikina kafatan kama yuqatilunakum kafa. Duk Allah bai fara da wannan ayoyin ba, sai fara da Iqra, cewa a karatu. Su ma aka muka Allah mu samu mu je mu karatu, mu nemi ilimi, mu san Allah. Wanda kuma ilimin nan ya kasance ba za ka ga cewa ai ka babba ne akai ka gima ka je kai mene a makaranta, ko kuma ka ce an ɗan tsohon ne ban da ƙarfi, ko kuma ka ce ɗan ƙarami, ɗan ƙarami ma zai kashi makaranta, me zai fahimta kai shi. Don manzon Allah ma ce ilal mahdi ilal Lahadi, cewa tun tsumman goyonka ne zuwa ga saka kabar. Kaga nan mu mun ce kana ƙarami, to nan ma tsumman goyo aka ce da ka fito duniya tun tsumman goyonka kai kankanta har a saka kabari. Mu je mu nemi ilimi mu karatu. Wanda dai lokacin da manzon Allah ya koma gida, ya ce yana zuwa gida bai fara sai ya ci na kai da kuma bai ci mutum zambilu ne. Ta lulluɓe shi, ba ta tsaya tambayan shi ba, tana mishi wani kwamfulan babu kaza ba kaza ba kaza. A'a, yana zuwa kai abin da ya ce mata ta mishi, bai tsaya tambayan shi ba ko wani korafi ba. Sai samu aka ce obey before complain, ka bi ne sannan in korafin ne sai kai korafi. Ta dai bi abin da ya ce, in korafin ne sai ki. To dai manzon Allah ta lulluɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma wannan lulluɓin ta lulluɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan mala'ikan ya zo manzon Allah ma ya ce mishi ya ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalil, ya kai wanda aka lulluɓan nan ka tashi da daddare, ɗan ƙanƙan ne za ka yi bacci. Manzon Allah yana cikin wannan lulluɓin nashi lokacin taimawa manzon Allah abin za ta mutu da tuna Khadija, lokacin ga manzon Allah ya kwanta sai ta zo ta ce ma manzon Allah shin me ya faru? Manzon Allah ya ba ta labarin duk abin da ya faru a wannan kogon, ga mutumin da ya gani, ga ayoyin da ya ja mishi. Wanda bayan manzon Allah ya ba ta labari a lulluɓin nashi ga abin da ya faru, ga abin da ya gani a nan lulluɓin nashi, manzon Allah ya ƙara ganin wannan mutumin ya zo mishi ce ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila, to ya kai wanda aka lulluɓan nan ka tashi da daddare, ɗan ƙanƙani ne za ka yi bacci a nan daren. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi Ya ƙara faɗa musu da na Khadija, ga fa wannan mutumin da na gani ya ƙara zuwa mun. Ya ce ina yake? Manzon Allah yana nuna mata ga fashi nan, ga fashi nan, ta kuma ba ta ganin shi. Sai ta ce to ya zo sasannin ta. Ta ce yanzu kana ganin shi? Manzon Allah ce ai yanzu ina ganin shi. Sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta to ya hau jikinta. Bayan manzon Allah sai ta ce mishi yanzu kana ganin shi? Sai ya ce ai yanzu ina ganin shi. Sai ce na san da zan yi. Ta ce yanzu dai kana ganin ko? Manzon Allah ya ce. Sai ta yaya dan kwale kanta da abin da ke kanta, ta tsatsala gashinta, ta girgiza kanta. Sai ta ce yanzu kana ganin shi? Ce ai yanzu ina dai na ganin shi. Sai ta ce tun da kaga haka to wannan dai ba shi ɗani ba ne. Da a ce shi ɗani ne zai so in buɗe, amma ba shi ɗani ba ne. Tun da kaga haka kuma ni na san cewa Allah ba zai taɓa aiko maka abin da zai iya tsoratar da kai ba ko ya dinga firgitar da kai ba, domin kai ka kasance kai amintacce ne, ka kasance kai baka ƙarya, kai baka taɓa faɗan ƙarya ba, kuma ka kasance kai mai sada zumunci ne, ka iya sada zumunci, kuma ka kasance duk idan wata matsala ta zo, idan ka zo za a yi sulhu a ga matsalar nan a kai ƙarshenta. Ta lissafa ma manzon Allah kyawawan halayen shi. Da nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kwanta. Ya ce amma dai duk da haka ka zo mu je zuwa ga wanda cikin kawannai na mai suna Warqatu bin Nawfal, wanda kuma idan ba ku manta ba a baya mun sani cewa mun ji cewa shi Warqatu bin Nawfal ɗin nan ya kasance kanuwar shi ce tana mai misali tafi ta auri mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma Allah bai tsara wannan ba. Gashi yanzu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama kinan ta ce bari su je zuwa ga Warqatu bin Nawfal ɗin nan, wanda kuma shi Warqatu bin Nawfal ɗin nan ya kasance ya san littattafan nasara, ya karanta littattafan nasara, in ilimi ne akan nasara ya san wannan, kuma yakan karantar da familin gidan tare abin da ya karanta a wannan littafin nasu na nasara. To fa shi wannan Warqatu bin Nawfal ɗin a lokacin da ta ce bari su je gujin shi, shi ma yana cikin aika wannan ta, amma lokacin ya tsufa kudu irin shi ma makance. Ta ce bari mu je gujin shi. Ta je ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Warqat, ta ce wa Warqat cewa ka ji abin da ɗan amin ka zai faɗa maka. Sai ce na ji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi labarin abin da ya faru a wannan kogon, ga duk abin da ya gani. Daga nan Warqat bin Nawfal da gyara gyara zama da ba manzon Allah amsa cewa ya ce mishi hadan na amusul lazi unzila ala Isa wa Musa, cewa wanda mala'ikan da aka yake zuwa ma Annabi Isa ne da Musa shi ya zo mishi. Warqat ya kai can shi, yace shi da a ce a lokacin zai tsorai lokacin da mutanen garin nan za su fitar da kai su mai da kai zuwa wani garin, su fitar da kai daga nan garin. Sai manzon Allah ya ce ma Warqat bin Nawfal, Warqat ta ce ni da a lokacin sai na fa imani da kai kuma sai na taimake ka lokacin za su fitar da kai daga garin da kake, wannan garin Makka. Sai manzon Allah ya ce mishi aw mukhrijiyahum, yanzu sai su fitar da ni daga garin da nake ina zaune, sai su fitar da ni. Warqat bin Nawfal ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mutumin da Allah ya koyar da irin abin da ka zo da shi face mutanen sun nemi su mishi hasara, a su nemi su kore shi a garin da yake. Wakati ya kai can shi da sai zai wannan tsoron. Kuma shi wannan Warqatu bin Nawfal ɗin dama tun can shi ya kasance shi ma shi ya san ba zai tsorai ba tun da ya tsufa. Sai ya kai can nan dama shi da tun da ya kyamata ma bautan gunki, ya je bautan gunki ya kyamata. Wanda shi ya kasance shi addinin da zai shiga bai san addinin da zai shiga, daga ƙarshe ne fa ya samu cewa wannan nasarar. Nan za mu dakata da ƙarancin lokaci, idan mun zo gobe za mu ji yanayin cewa yadda ya samu annan addinin nasaran har da ya same ta. To subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu alaihi.